أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Ga wanda suke buƙatar magunguna da muke haɗawa, za su tuntube mu ta text message, za su tura mu, za mu maida musu mu ce su kira insha Allah, ko kuma su kira mu a lokacin da muka bayar. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Akwai ababe wanda za mu lura da su wanda babu su a da amma yanzu akwai su, wanda sun dame mu a yanzu, a da kuma ba su dame mu ba. Waɗannan ababe al'amura ne wanda za mu iya cewa dama akwai su, ba wai babu ba, sai dai a wancan lokacin akwai wato ƙarancin wayewa, ƙarancin wayewa, sannan akwai tsaurin imani, akwai daɗaɗɗen imani, akwai raguwar tsoron Allah a zukatan mutane. To sai ka ga a wancan lokacin an samu sauƙin abubuwa. Malamai ne wannan na magana ne akan abin da malamai suka fitar akan matsalar jinnu, abubuwan da suke assasa jinnu mutum ya zama. Yanzu kawai a layinku na baka assignment, ko ke a layinku na baki assignment, ki tsaya tun daga farkon layinku har ƙarshen layinku, mata nawa ne kika sani wanda suke da jinnu a shekara 25 da suka wuce? Mace nawa ce za ki ji gida a ce yau gata tana da aljanu? Amma a yanzu fa? To me ya kawo wannan? Malamai sun ƙara ma juna sani da ayoyi da hadisai, suka fitar da matsala guda huɗu wanda su ne waɗa ababe wanda ake tunanin ba ma tunani ake ba, su ne musabbabin sa jinnu ya shiga jikin ɗan adam, illa mace ko namiji. Sai a buɗe kunnuwa da kyau ki ji. In kina ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, sai ki ƙoƙari ki makanki ƙiyamun laili, ki daidaita al'amura domin yadda za ki samu sauƙi. Yanzu mu da muke harka ta magani, ɗan wannan abin da muka sani, wanda cikin kashi 100 mu wuce mu san kashi 2 ba akan harka abin da ya shafi tsirrai da itatuwa da ganyayyaki. Akwai malamanmu suna nan a sashe na duniya da Najeriya. Mu kawai namu ɗan tsakurwa ne mu faɗa muku, wanda su ne muhallin shahid, su ne ya kamata su yi muku bayani akan wannan. To mu ɗin kaɗai ƙananan alhaki, mu kaɗai muka san irin ƙalubalen da muke samu akan matsalar jinnu, musamman ga mata. A ce ta ƙi auruwa, bata auru ba, koko daga an zo a tafi, koko tun da ta aure mijin ya su shikenan ba bayani, gashi nan gashi nan, ga mafarkai, ga waye ga waye. To sai malaman suka ce abubuwa guda huɗu su ne musabbabin sa wato jinnu ya shiga jikin ɗan adam. Kai mutum ba ɗaya kake da aljani ba, darajarka a wajen Allah ba ɗaya take da aljani ba. Hasali ma su suka roƙi manzo Allah salama, nama da kake ci in ka cinye ka yadda ƙashin, in dai suka yi bismillah suka ɗauka, abin da manzo Allah ya gaya musu, wannan ƙashin zai cika da nama su riƙa ci ɗan adam. Har suka ce, to ya Rasulullahi, yaya kuma abincin dabbobinmu? Ku ji wannan magana. Bayan gidan shanu da awakai da raƙuma su ne shi kuma abincin dabbobin aljanu. Wallahi ba ɗaya kake da aljani ba, never. Ɗan adam wallahi sama yake da aljani. Amma da yake wannan abubuwa da zan faɗa an tsunduma a kai, sai ya zamanto aljani yanzu sai abin da ya ga dama da ɗan adam. Shine a fiƙihu za ku ji malaman fiƙihu suna cewa bai halatta ba a yi tsarki, wato a katsa bayan gida da ƙashi ko da kashin dabbobi. Wannan shi ne abinda suka ce na farko wanda yake sa ya zamanto jinnu ya shiga jikin ɗan adam, shine saban Allah.
A duk lokacin da kai baka da wani aiki, ke baki da wani aiki sai fusata Ubangiji. Don sabon Allah fusata Ubangiji ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ayi, ka ce kai sai kai, kuma shi ya halice ka. Yo ina ga ko mijinki ne ya ce kakki, kika ce sai kin yi, kakki sai kin yi, ai na san za a ji ku. To bare ubangijin da ya halice ka. To duk lokacin da mutum ya kama saɓan Allah ya fara fusata Ubangiji, to ya buɗe hanyar koma mai zai iya samun shi, aljini zai iya shiga shi ko ta ina. Saɓan Allah nan ga su nan kala kala, wasu zina suke, wasu caca suke, wasu luwaɗi suke, wasu maɗigo suke, wasu kaza, wasu kaza, ga nan ba a kidayewa. To duk mutumin da ya buɗe wannan ƙofar zai iya haɗuwa da wannan fushi. Abu na biyu suka ce fushi. A duk lokacin da ɗan adam ya shiga cikin fushi, ya shiga cikin damuwa, ƙofofin jikin shi suka bubbuɗe. A lokacin jinnu zai sauƙin shiga a jikin shi. Shi yasa aka ce idan ka yi fushi ka zauna, idan abin bai sauka ba ka kwanta, in abin bai baka je ka yi alola, saboda shi ɗan yana kusa da kai, shi yake ziga ka, kar ka yadda. To wannan shine alamu na biyu. Alamu na uku suka ce sha'awa. Sha'awa, wannan sha'awa ta ƙunshi abubuwa da dama. Duk lokacin da aka ce kina fita kanki ba ɗan kwali, za a yi sha'awarki. Duk lokacin da aka ce kin wani reraɗa wani ƙunshi ga yanan sai wani walƙiya yake, kina tafiya kina wani yatsine da 'yan yatsu, sai ka ce mai yankan farce, ke ba mai yankan farce ba amma yatsunki kula ka, ke ba mai ciwon kafaɗa ba kafaɗa ki a sage, kina ta wani yauƙi akan hanya, kina wani kwambara kwambara, sai ka ce mai shan inna. Kin ɗauko ma kanki aikin da ba za ki iya ɗauka ba, kuma ku sanin kanku ne kuna wannan. Duk lokacin da aka ce ƙirjinki nan a buɗe yake, daga nan yankan nan gaba ɗaya a buɗe yake, ko da mamanki bai fito ba, wannan abin da ake gani sha'awa ne. Wallahi in kika samu wani duhu, wani bakin aljini ya shige ki, Qur'ani za a yi ta tai, a yi ta fama. To bare ma wasu har kusan nonukansu ana gani, wannan duk wayewa ne, duk an ci gaba ne, duk kwalliya ne. Sannan a zo ƙasa a matsa jiki gaba ɗaya, mazannanta su fito tubu-tubu, duk inda ta je ga yanan shaf ɗin mazannanta da komai. To kin ɗaukar ma kanki bala'i. A duk lokacin da kika haɗu da aljanu za a yi ta fama. Wallahi tallahi ko ɗaya ba zan raba ba. Mafi yawan mata, ban ce duka ba, wanda suke fama da wannan iskokin, wallahi ta irin wannan muguwar shiga ci kai a waje. Wai wa gaya miki ke in kika je gidan mutane ko gidanku an ce ko ina ki cire dan kwali? To sha'awa tana ɗaya daga cikin abin da yake jawo shiga aljanu. Na huɗu, na ƙarshe, tsoro. A duk lokacin da ka zamanto mai tsoro ko wani abu ya tsorata ka, to nan ma jinnu za su iya shiga cikin jikinka. Wannan a ilimance kenan na malaman addini, ba a magana ta masu magani ba, wanda na san su kansu masu ba da magani abin da ya shafi jinnu suna da nasu abubuwan, amma na tabbata aka ajiye musu wannan abubuwa guda huɗu za su tabbatar akwai yiwuwar haka. Saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abin da ke sa ɗan wato jinnu ya shiga cikin ɗan adam, sai a kiyaye. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Shi yasa mu a ka'idar mu ma magani da muke bayawa na jinnu sai mun sa miki doka. In kin bi za mu baki, in biki mu ma ba za mu baki ba, domin kan baki take asarar kuɗi ki ce kina ta shan magani. Da wata jaya ce mana na sha magani, na sha magani, an yi ruƙiya, an yi kaza, an yi kaza. To dokokin magani ne ba a bi. Muna fatan Allah shi tsare mu, shi warkar da mu, ya sa mu gane inda yake mana ciwo domin mu tuba mu koma ga Allah. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.